Kotun Amurka ta tabbatar da hukuncin da aka yanke wa sabon zababben shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump. Kotun ƙasar Koriya ta Kudu ta ba da sammacin kamo tubabben shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol. Gwamnatin Birtaniya ta ayyana bayar da taimakon fam miliyan 61 ga ƙasashen Afirka da Asiya. Babbar kotun Amurka ta tabbatar da hukuncin da aka yanke sabon zababben shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump bayan samunsa da laifin cin zarafin wata mawallafiya E. Jean Carroll a shekarar 1996 tare da ɓata mata suna, inda kotun ta umarce shi biya ta diyyar dala miliyan 5. Mr. Trump ya jima yana musanta zargin cin zarafin E. Jean Carroll, ko da yake ta gaza gamsar da kotun cewa ya yi mata fyaɗe. A ranar 20 ga watan Janairun sabon shekara mai kamawa ta 2025 za a sake rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka don yin zangon mulkinsa na biyu. Kotun birnin Seoul na ƙasar Koriya ta Kudu ta ba da sammacin kamo tubabben shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol, kamar yadda ofishin binciken manyan laifukan cin hanci da rashawa na ƙasar ya miƙa buƙatar hakan, don amsa tuhuma kan dokar soji da ayyana wadda ta jefa ƙasar cikin rudani da rashin tabbas. Mr. Yool ya kafa tarihin zama shugaban ƙasar na farko mai ci da kotu ta ba da umarnin kamawa, bayan da ya ƙememe ya amsa gayyatar ofishin mai binciken laifukan cin hanci da rashawa da aka miƙa masa tuntuni. A ranar 14 ga wannan wata na Disamba ne majalisar dokokin ƙasar ta tsige shi daga kan karagar mulkin ƙasar, tare da naɗa firaministan ƙasar Han Duck-soo a matsayin shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya, wanda shi ma aka tsige kwanaki 13 kacal da rantsar da shi, bisa hujjar ƙin sahalewar dokar da za ta ba da damar tuhumar magabacinsa Mr. Yol. A Talatar nan ce mahukuntan ƙasar Koriya ta Kudu suka fara miƙa gawarwakin fasinjojin da suka mutu a hatsarin jirgin saman ƙasar ga iyalansu don yi musu jana'iza. Faduwar jirgin ta yi sanadiyar mutuwar mutane 179, inda mutane biyu kacal suka tsira da ransu. Kuma tuna aka fara ƙaddamar da binciken musabbabin hatsarin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Birtaniya ta ayyana bayar da taimakon fam miliyan 61 ƙasashen Afirka da Asiya domin magance rikice-rikicen Gabas ta Tsakiya da wanda wasu ƙasashen Afirka ke fuskanta, a wani mataki da daƙile kwararar bakin haure zuwa ƙasar. Ministar Raya ƙasa ta Birtaniya Anneliese Dodds ta ce tallafin zai mai da hankali ga ayyukan jin kai ga al'ummomin ƙasashen da tashe-tashe hankula suka daidaita, tare da ƙarfafa musu gwiwar ci gaba da zama a garuruwansu na asali maimakon yin gudun hijira don neman kyakkyawar rayuwa. Baka zalika ta ce an ware fam miliyan 22 ga yankin Gabas ta Tsakiya, sai fam miliyan 34 ga ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar, sai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Somalia da Myanmar da kuma Bangladesh. Yayin da za a baiwa Mozambique fam miliyan 5 da ke fuskantar annobar guguwar Chido. Da sanyin safe Talatar nan ce aka jiyo ƙarar fashewar bama-bamai a birnin Kyiv na ƙasar Ukraine mai fama da mamaya daga Rasha, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Rundunar sojin saman ƙasar ta tabbatar da faruwar fashe-fashen a sassa daban-daban na ƙasar. Sai dai bata yi ƙarin haske kan ɓannar da bama-baman suka yi ba har zuwa wannan lokaci. Kusan shekaru 3 kenan Rasha ta fara kai hare-hare Ukraine da nufin mamaye ta, lamarin da ya janyo mata fushin manyan ƙasashen yamma da suka ƙaƙaba mata takunkumai iri-iri. To ƙarshen labaran duniya kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za ku je da jami'ar jihar Legas da ke kudancin Najeriya ta kaddamar da wata mota mai amfani da lantarki wadda tuni aka fara jigilar ɗalibai da ita. Muna tafi da rahoto na musamman kan darasin da masu shan taba sigari suka koya a Najeriya, wadda ke da tarin jama'a masu zuƙarta duk da illolinta ga lafiya. A karan farko bayan watanni 20 da fara yaƙin basasa, fararen hula a yankin kudancin Sudan da yaƙi ya daidaita sun karɓi ayarin motoci ɗauke da tallafin kayan abinci. Shin kowane ƙalubale ne masu bayar da agajin ke fuskanta? Za ku ji. To amma bari fara da ƙasar Ghana. Yayin da shekarar 2024 ke karewa a wannan Talata, jama'a ƙasar Ghana na bitar nasarori da kuma ƙalubalen da suka fuskanta a cikin wannan shekara mai ban kwana. A cikin wannan rahoto na musamman za ku je da mutanen ƙasar ke faman wato ke fatan samun kyautatuwar tattalin arziki a sabuwar shekara ta 2025 mai kamawa da sabuwar gwamnati za ta karɓi ragamar shugabancin ƙasar. Wakilinmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto daga birnin Accra.
Al'ummar Ghana da dama, musamman Kirista matafiya coci dai, kan kare lokacinsu ne a majami'u domin yin addu'o'i da kuma nuna godiya ga mahalicci da ni'imomi daban-daban na rayuwa da suka samu a shekarar da ta kare. Haka kuma akwai waɗanda ke kallon ƙarshen shekarar wani lokaci ne na shaƙatawa. To amma dai kiɗan nan da kuke ji ba na masu casan shiga sabon shekara ba ce ba. Nan dai wata matashiya ce, Iman Nuhu, da ta cimma muradinta.
Ina expect abu da yawa.
Ina sa rai abu da yawa.
Abu da yawa. Ina son economy nan komai ya zo kasa ya ba kowa.
Tattalin arziki.
Eh, kowa ya yi sai kaya kuma ya sayar kaya yadda ya kamata.
A gefe ɗaya kuma a hiranmu da Aminu Jerry da Mansur Abdullahi dai.
Me kake sa rai?
Economy yayi kyau Ghana. Wurin aiki kuma ya zai muna inda muke so kuma da sauransu.
Tattalin arziki ya tsaya.
Ya saya kuma da lafiya.
Abin da nake sa rai 2025, ina fatan alheri ya kasance shekara ne wanda za mu ji sanyi a rayuwarmu, domin abin da muka fuskanci 2024.
Shekarar 2024 an ji jiki kenan ko?
An kowa ya ɗanɗani abin da ya gani, domin ko masu hali ma ba su same shi da sauƙi ba, balle mu talakawa. Ina ji
ɗan dabara dabara dai.
Akasari dai tsadar rayuwa da hauhawan farashin kayayyaki da addabi jama'a da 'yan kasuwa da na tambayi ko shin shiga shekarar 2025 hukumomin gwamnati na iya magancewa kuwa, ga nazarin masana harkokin tattalin arziki a shiga shekarar 2025. Hamza Attijani, wani masanin a nan Ghana, ya yi wa DW bayani na abin da suke sa rai.
Shekara 2025 ba za mu ga cewa ya bambanta shekara 2024 ba. Dalili, sabon gwamnati da aka yi za ta ɗauki wasu lokuta wurin shirya abubuwan da za ta gudanar na tattalin arzikin ƙasa. Na biyu, Ghana tana da shiri da ta yi na asusun bada lamuni. Wannan ba zai ba gwamnatin dama shigar da wasu abubuwa fashe manya-manyan sharuɗan da asusun bada lamuni ta ajiye ma Ghana an yi an cika su. Sannan kuma an samu ci gaba wurin yawan karin farashin kaya, musamman ɓangaren kayan masarufi, sai kuma da ɓangare na darajar CD.
Sai dai ga magidanta, wata uwa, ko da yake ba asalin 'yar Ghana ba ce ba amma take da zama a nan, ta nuna fatarta da cewa
komai na ƙasa ya yi kyau, rayuwa kuma ya sanyi, ya yi sauƙi, don rayuwa ya tsada. 'Yan uwayenmu musulmai kuma su zama zauna masu son ibada da adalci.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To yayin da shekarar 2024 ke karewa, 'yan Najeriya, musamman ma 'yan yankin Niger Delta, na ci gaba da bibiyar yadda rayuwa ta tsananta a shekarar da ke karewa Talatan nan, da kuma hasashen yadda za su shiga sabuwar shekarar 2025. Wakilinmu na yankin gaba, wato na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da rahoto.
Shekarar dai ta 2024 da ke karewa shekara ce da labudda 'yan Najeriya ke bayyana tsananin wahalhalu da suka ringa fuskanta, musamman ma wahalhalu masu jibi da sabbin manufofin gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. Dubi da yadda gwamnatin ta janye tallafin farashin litar man fetur, wadda da daman 'yan Najeriya ke ɗaukar sa a matsayin sular duk wata wahala a ƙasar. Sannan ga batun yadda naira ke ta walagege a kasuwar kuɗaɗe ba da bayan haraje-haraje da gwamnatin ke ta kagowa. 'Yan Najeriya dai, musamman ma 'yan yankin na Niger Delta da na ji ta bakunansu, sun ƙara kokawa ne kan yadda rashin ayyukan yi suka yi karanci da kuma durƙushewar manya da ƙananan masana'antu a ƙasar. 'Yan yankin dai sun duba shekarar da muke ciki ta 2024 da ta 2025 da ake gab da shiga.
2024 has really been a very grueling year for Nigerians. The presidency has had to
LCM wata kenan ke cewar gaskiya shekarar 2024 ta maguza 'yan Najeriya, dubi ma ga yadda gwamnatin Najeriya ta ɗauki wasu ƙwararan matakai na sauye-sauye a harkokin tattalin arziki, wadda sakamakon hakan ya jefa da daman 'yan Najeriya cikin garari na rayuwa. Amma dai fatar mu al'amura za su inganta a shekara mai zuwa, musamman wadatuwar man fetur da farashinsa.
That's the long term benefit we are hoping to get, and we are hoping that
Mr. Bemene Tanem kuwa cewa
The economy has been in the shambles.
Ya ce tattalin arziki na cikin rudami, tsadar rayuwa daɗa tsanani take yi, kuma cimakar da da take ta talaka yanzu ta gagari talakan, kamar su shinkafa, garin kwaki da doya. Gaskiya muna dai rayuwa ne kawai. Don haka a shekara mai zuwa ta 2025, da fatan gwamnati za ta yi wani abu a tsare-tsarenta ko talaka ya numfasa.
That have affected the economy and indeed affected the common masses.
Happiness kuwa cewa ta yi.
Though 2024 was very, very
Happiness ta nisa ta ce wahalar da aka sha a shekara mai karewa ba karama ba ce.
Amma dai muna goda Allah da rayuwar da ya ba mu, kuma yayin da muke ƙoƙarin shiga sabuwar shekara, ina ji a jikina cewa rayuwa za ta inganta, mu samu wadatuwa, mu iya tafiye-tafiye da muka gaza yi a yanzu. Fata na gari dai lamiri ga 'yan Najeriya.
I wish us the best, Nigeria. Happy New Year in advance.
Elsie Madu kuwa cewa take.
It's been tough, but then again, one has got to survive.
Ta ce rayuwa dai ba daɗi a yanzu, amma dai muna raye. Wasu da dama sun rasa aikin yi, da dama da ke aiki a cikinmu ba tabbacin yadda za mu tsinci sabuwar shekara ta 2025. Kuma yanzu mun daina dogara kan gwamnati, hakan ma ya sa za mu ƙara mai da himma wajen fantsama harkokin kasuwanci da za su ringa kawo mana kuɗaɗe.
About the whole situation, if we are being really sincere.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To yanzu muna kudancin tarayyar Najeriya, inda jami'ar jihar Legas ta ƙaddamar da wata mota mai amfani da lantarki wadda tuna aka fara jigilar ɗalibai a cikinta. A wani mataki na daƙile ƙaruwar hayaƙi da ke gurɓata muhalli da ma gurɓata iskar da ɗan adam ke shaƙa a birnin Legas. Wakilin Mansur Bala Bello ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ita dai wannan mota wadda ɗalibai suka ƙirƙiro ƙarama ce mai ɗauke da ɗalibai ƙasa da takwas, kuma ba a yi ta ba don fitar da hayaƙi, don inganta muhalli bisa manufa. Shugabar makarantar ta Legas, wacce ta sami wakilcin Profesa Adebowale, ta tabbatar da goyon baya domin cimma manufar da aka sanya a gaba.
Our students that are able to come up with innovative ideas that will improve on what we have now.
Ɗalibai da suka sanya himma ta ƙirƙiro sabbin dabaru na ci gaban ƙasa a cikin jami'ar, ko shakka babu za mu tabbatar da kafa sunan kamfani da kuma bayar da kuɗaɗe a matsayin bincike na ƙwaƙwaf don cimma muradin wannan ƙarni. Ita kuwa gwamnatin tarayya, bayan nazarin halin da siyasar man fetur ta shiga, ta ce babu zaɓi in ka ɗauke amfani da ilimin hasken rana a Najeriya. Tun da faru kuwa sai da ɗaya daga cikin malamai na makarantar ta Lagos, Dr. Ade Matthew, ya faɗi makasudin wannan sabon tsari na amfani da hasken rana a cikin motocin zamani.
We have our energy problem. So that is why we in our
Yana cewa muna da matsalar man fetur a Najeriya a lokuta da dama, wanda ya sanya haɗin gwiwa da hukumar gwamnatin tarayya domin samun amfani da hasken rana wajen sarrafa motoci manya da ƙanana. Mr. Gujiba Mustapha, ɗaya daga cikin masu wannan ƙirƙira, ya ce manufar ita ce rage ɗumamar yanayi a Najeriya.
Climate change also, the vehicles and the energy sources we are using.
Ba kawai rage ɗumamar yanayi ba, har da tabbatar da amfani da hasken rana a dukkan lamuran da suka jibanci na'urar zamani, bisa la'akari da yadda amfani da man fetur ke gurɓata muhalli, wanda a shirye muke domin magance barazanar a tarayyar Najeriya.
Mostly are fossil fuel powered, so they are causing so much damage to our environment.
Irin wannan tsari na cimma fannin tattalin arziki ta fuskar hasken rana kuwa yana ba da tallafi ainin, in ji Mr. Johnson Ade, masani ta fannin solar energy a turance. A sannu a hankali kuwa motoci da ke amfani da CNG, wato hasken rana a Najeriya, sun faɗaɗa ga jihohin Najeriya baki ɗaya. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kada dai ku sha'afa, kuna tare da sashen Hausa na DW, inda za ku iya bibiyan mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. To madalla. A jamhuriyar Nijar, sarakunan gargajiya gami da malaman addini sun dukufa wajen ba da tasu gudunmawa a matsayinsu na masu faɗa a ji domin ganin an samu zaman lafiya da kyakkyawar zamantakewa tsakanin al'ummar ƙasar da ma na ƙasashe da ke maƙwabtaka da Nijar. Musamman ma a wannan lokaci da ake fama da yaƙi da ayyukan ta'addanci da sauran matsaloli na tsaro.
Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A can baya dai an san cewa batun sa ido kan harkokin tsaro tun daga garuruwa har ya zuwa mataki na koli batu ne da sarakunan gargajiya iyayen ƙasa ke taka rawa sosai a kan shi, game da malamai limammai, wanda a wannan lokaci ake fatan ganin sun ƙara azama wajen faɗakar da al'umma da ƙara ƙarfafa danƙon zamantakewa. Mai martaba Sultan na Gobir Abdu Bala Marafa ya yi tsokaci kan ayyukan da suke yi a wannan fanni.
Insha Allahu mu sarakuna na Nijar, in Allah ya yarda, mu da ke tara talakawa, idanunmu za mu ƙara buɗe su, duk abin da ke akwai za mu tashi tsayen daka insha Allahu da malaman mu. Duk inda adamu malami yana ƙarƙashin wata sarauta ta Nijar, mu amfani da kowa da kowa, mu roƙi Allah ai mu ƙasa addu'a insha Allah, kuma Ubangiji Allah zai saka mana.
Kamar yadda malamai ke ƙarfafawa ta hanyar yin wa'azi ga al'umma da yin addu'o'i, su ma sarakunan gargajiya waye kai suka bawa ƙarhi a cikin garuruwa na yankunan da suke mulka, wanda ake ganin idan aka samu cikakken haɗin kai na sarakuna na ƙasa, ta haka ne za a iya samun ci gaba mai armashi a fannin tsaro. Mai martaba Sarkin Musulmin Junju Dr. Bashar Hambali na ɗaya daga cikin sarakuna masu fafatkar ganin an samu zaman lafiya tsakanin al'umma.
Abin da ya kamata mutane su sani, sarakunan gargajiya na Jamhuriyar Nijar suna nan sun haɗa hankulansu, suna iyaka ƙoƙarinsu don su ga al'ummar Nijar da al'ummar inda Allah ya aza musu nauyin shugabanci a samu kwanciyar hankali. Ta hannun ya za a samun kwanciyar hankali shine su yi ta wayar da mutane kai da bisa kan mahimmancin zaman lahiya. Tunda to an ce sarauta, an ce malamta, to malaman ma za a sha hankalinsu don hudubobin da suke yi suna kiran mutane bisa kan mahimmancin kwanciyar hankali cikin al'umma.
A fuskar malamai magadan annabawa, su ma da dama na fafutukar ganin an samu zaman lafiya tsakanin al'umma ta hanyar tsarkake zukata don samun kyakkyawar zamantakewa. Sheikh Ahmed ɗaya ne daga cikin malamai masu wa'azi a Jamhuriyar Nijar.
Malaman Nijar suna ƙoƙarin kwantar da hankalin al'umma waɗanda suke jagoranta akan ku bi a hankali, ku yi haƙuri, ku natsu, ku yi wa shugabannin ku biyayya, ku musu ɗa'a, a yi ƙoƙari a fahimci cewa waɗannan al'ummomin ƙasashen da muke iyaka da su, al'ummominsu babu wata matsala ko fitina tsakaninsu.
Sai dai kuma ga ƙasa irin su Nijar da ta haɗa doguwar iyaka da tarayyar Najeriya, inda ake hulɗa ta yau da kullum tun iyaye da kakannu tsakanin al'ummomin waɗannan ƙasashe. A cewa mai martaba Sarkin Musulmin Junju Dr. Bashar Hambali, duk abin da mutane za su yi ya kyautu da farko su san cewa al'umma ɗaya ce tsakanin Nijar da arewacin Najeriya.
Duk tasowar magabatanmu na da da na yanzu, kirarin da suke muna shine gan mu yarda mu rabu, addini ya haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, armantakewa ya haɗa mu, zumunci na jini ya haɗa mu, sarautunmu ai kusan tare suke. Gan mu yarda muna zamne zaman lahiya cikin mutunta juna, a ce wani ya hito da wani ƙetare ya zo ya raba mu.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Tanan kuma a karon farko bayan watanni 20 da fara yaƙin basasa, fararen hula a yankin kudancin Sudan da yaƙi ya daidaita sun karɓi ayarin motoci da ke ɗauke da tallafin kayan abinci. Shin waɗanne irin ƙalubale masu bayar da agajin ke fuskanta? Kuma waɗanne matakai za a bi don kare rayukan masu raba kayan agajin a yanzu da aka fara shigar da kayan? Kan wannan batu ne daga nan Bon abokiyar aiki Fauziya Dauda ta tattauna da Dr. Aisha Laraba Abdullahi, tsohuwar kwamishiniya a ƙungiyar Tarayyar Afirka AU.
Matsalar su guda biyu ne, za su iya zama akwai kayan agaji din, amma abin da ake kira access, wato su samu damar shiga filin daga din yaki yaƙi din, yakan ba da wahala sosai, saboda wani lokaci sukan yi zaton cewa idan ana yaƙi, musamman daga gefen 'yan hamayya, suna ganin kamar cewa masu aikin agajin sukan yi aikin leƙen asiri, kuma wanda kuma ba koyaushe kan kasance haka din ba. Akwai kuma tsabaraki rashin tausaya, musamman mata da yara, saboda yawanci in kika lura a filin daga mata da yara su suka shan wahala. To yawanci matsaloli kenan, da kuma su kansu 'yan agajin kuma duk da suna neman su taimaka ma jama'a, kinga su kansu ma su kasance su wannan aiki cikin lafiya da tsaro ba ƙaramin abu ba ne, don wani lokaci suna garin neman kuma kiba.
Idan na fahimce ki, rayuwarsu tana cikin hatsari, amma Dakta, wasu za su iya cewa me yasa ba a ɗaukan darasi daga makamantan al'amura da suka faru a baya domin ganin ba a samu matsala ba a gaba, musamman a wuraren da aka samu rigingimu daga baya?
To kisa ake matsayi gwanin koyo, wato duk wani abin da aka ce miki fitina ce ta kin gane, sai da Allah ya kare kawai. Hatsarin da ke cikin wannan aiki yana da yawa. Duk wanda ke ga ya miƙa wuya ya miƙa kansa yana aikin agaji, to lalle aiki ne wanda Kawai yawanci suna yi saboda Allah, amma haɗarin da ke ciki yana da yawa. Ko magana cewa ana ba al'akari da abin da ya faru a baya, to wani Allah mu da muke gefe ake na tsaye gwanin koyo, sai kaga abin kamar da sauƙi, amma gaskiya ba sauƙi, musamman kika matsa kusa da filin daga.
To a yanzu haka dai dakta, ana ci gaba da tattaunawar zaman lafiya domin warware rikice-rikice, kuma na baya-bayan nan shine ma na ƙasar Mauritania domin sasanta rikicin Sudan. Shin kwalliya na biyan kuɗin sabulu daga irin waɗannan tarurruka wajen magance matsalolin jin kai?
To har ga Allah na yi aiki tare da wanda suka daɗe suna aikin sulhu a Sudan. Cikin su akwai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalami, yana nan a raye. Akwai tsohon shugaban ƙasar South Africa President Thabo Mbeki. Dukkan su na sha hira da su, suka koka min cewa lamarin.